A wannan rana ta Asabar 15 ga watan 6 2024, za ku saurari wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga bakin Malam Usman Mai Dimisa, wanda aka gabatar da shi a unguwar Kabara kusa da tsohon gidan Galadiman Kano, ƙofar gidan su Awwal PRO. An yi wannan majalisi laƙabi da majalisin Arfa karo na biyu. Sai wanda ya saba shirya wannan majalisi duk shekara shine Awwal PRO, ciyaman na Mai Dimisa social media. Godiya ga 'yan kwamituttuka da 'yan da'ira da halifofi da sauran masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam. An sadaukar da wannan majalisi ne ga mahaifiyar Awwal PRO da fatan Allah ya ji kanta da rama, Allah ya sada ta da shugaba sallallahu alaihi wasallam. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓi lambar waya kamar haka: 081 32 48 64 15. Malam Usman Mai Dimisa, bismillah.
Subhanaka ya Allah, ba a san ka ba. Subhanaka kai kaɗayanta ba a ji ka ba. Zul jalali wal ikram, ba waninka ba. Abin nufi da buƙata Allah rabbani.
Ga masani, ga masani, ga masanin Allah arifin bani.
Salli ala mai tuta ya alam, salli ala ɗalibin ka mai alam da alam, ɗalibin farko da ƙarshe. Annabi mai surar ikilasi, salamun alai, nisfin tauhidi, salamun alai, na cikin zikiri, assalamun alai, masanin daidai kenan ayar rabbani.
Sani, ga masani, ga masanin Allah arifin bani.
Annabi. Shugaba, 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 assalamu alaika.
Shugaba, shugaba, assalamu alaika.
Annabi. Salamun alaika ya imam al-qiblataini. Salamun alaika ya imam al-haramaini. Salamun alaika ya imam fitinani. Salamun alaika ya imami labbaika.
Shugaba, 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 assalamu alaika.
Annabi. Da me nai tawassuli da goban hannunka, da me nai tawassuli da farcen yatsunka, da me nai tawassuli da hannun rigarka, da shi nai tawassuli a nunan fuskarka.
Shugaba, shugaba, assalamu alaika.
Ya shugaba, ya jagaba, ya
Allah almusdafa mai ƙwalla maki Allah,
mai raba da duka kayan Allah, kayan yi mana alfarma.
Mai alfarma, mai alfarma, mai alfarma, mai alfarma.
Annabi ne. Annabi ne karya mana lata, har wasa ya karya da manata, kwarin ale Mustapha ya yi mana gata, ba dan shi ba da har yau ana fama, da ana fama, da tun ana fama.
ana fa, Ana fa.
Annabi sannu, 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 sannu.
Sannu. Annabi sannan ka sallar mai sallah ya azumin Mustapha manzon Allah, tuba muke a gaban ka nabiyillah, ai mana afuwa kuma ai mana alfarma, ai mana afuwa kuma ai mana alfarma, Mai guri ya zo a ɗauke tabarma.
Annabi, Annabi. Mai shiga fadar ilahu da takalma, kuma linzamin dukkan al'umma.
Motsin mai motsi sannu mafi girma, sannu mafi girma, sannu mafi girma, ya Allahu mannani makagina, Na yi roƙo na bincika min kokona.
Allah kenan. Ƙara min ka ƙara banya maulana, domin mun daga nan da nake nema.
Yi salatin ka da'imi kuma mai nauyi, ya danna duk aiki sai wanda kake.
Gawa musu da fa miji ta ba inuwar bayi, almadalu bukatu wanda nake nema.
Sallama ta gare ka ya mai alfarma,
Ya wanda sammai da kasai ke nema.
Duk mai nema idan ka ga ma sai da yazo gunka ya mai alfarma.
Muka zo
Na yi nazari da bincike ba wani saihu mai tutar la ilaha illallah, ya bayi Mustapha sannu musu bahu, kai tafiyar kanan cikin ka mafi girma mai alfarma.
zuwa Mai alfarma, mai alfarma, gwaldin kasaika, je ka abin ka mu kume ma algaika, can ka Jibril ne ma fifita.
Shi kuma rabbuna ya ƙara maka girma, ka bunƙasa ka huce duka tunani, kai fintin kau kai shalman nani.
Kakkena an gama baka da sani, ƙurin fuskan kakka ta abu nema.
Ƙasan ƙasai ka fi gaban zurfi, ka ɗau sanyi ka ɗauke zafi, wane hankali ya gane mai girma, abu mai daɗi mai zaki mai sanyi mai gardi, Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Abu mai daɗi shine kallon ka, ko Jibrilu burin sai dube ka, daɗin Firdausi shine kallon ka, Allah rabbuna ka yi mana alfarma, yi mana mamakon markar kyautar ka.
Annabi, Yaya hijabi mu ganka mu dube ka, shashafa muka ɗora mana hannunka, ranar mashe ka yi mana alfarma.
Mai silke mai takubba mai masu mai jifa da jifar rabbin nasu, ka karya su ka karya gumakansu.
Aye saura ya zo ga mai girma, babban jari na kuma babban riba.
Babbar taska ta gunka nake ɗiba, kai ne mabakata mai samun haiba, duk inda na je har kusanta ni.
Yi mun auni ana ni da manta ne, ya yi hijabin da shi ya katange ne, ya zama ganin rasulina ba kullum ba. Sallala mai rushala ta da wiza, Muhammad Ahmad wannan kaza, mai sa a bauta ma sarki mai izza, nurul huda ɗaban na aje komai sai kai maulana, aikin kaɗai walla shi ne a gabana.
Masu gida duka kuje mun yi bankwana, ga wanda samunsa ne babbar riba, ya wuce mai hankali ya sufanta shi, ya wuce ruhi bare ainihin fashi, a sufanta shi sai dai in kuma shi, hasken Allahu ban ga iyaka ba, mai martaba kai ne ƙofar tuba.
Dukan kaunu a gaban ka suke tuba, in ba su zo gun ka ba ba za ka ba, ni ma na to gaban ka ina tuba.
Mayan yabo Jini ya kama ni, kuka nake ya habibi kana ta gani, sharan hawa yana manna ni, mai san ka ne a gaban ka yake jazaba. Wata rana rasuli ne na hange ka, sai kai jabi ya zo ya sitirta ka, bai sani ba shi sa ya yi man haka, sai ka fito ya zama bai karan kai ba.
Sai kai karatu da daɗin muryarka,
Sai da zaba ta kama ni ina kuka, saboda tsabar daɗin muryar taka.
Wani faɗi ni a nan gun ban kai ba.
Shi jabi bai san ma mun saba ba, sai wani shishigewa ke yi duba. Mai raba ni da kai sam-sam ba a yau ba.
Mai raba ni da uba.
Dan yana nan inda kake buya, alhadi maganin dukkan ƙarya, gaibun gaibu kai ne ba wani ba, ban ga amfanin tafiya in ba kai ba, ko ka zama wanda ba dan ka a kai ba.
Bakwazance wanda ba na kakewa, Allah na gani ba zan bar manzo ba, na tafi na gaba kai sai in dawo.
In zance ake ba kai in kawo, na yi nazari babu wani babban ciwo, sai zancen da ba zancen ka ake ba, nan ba shi fito.
In ƙarar da kai
Da sunan Rabbana.
Rabbana, Rabbana.
Sarki mai ko'ina, taimake ni ilahuna dan manzan Allah.
Numfashi fito in ƙarar da kai akan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya mai ko'ina.
Ko ina, ko ina, ko ina, akwai ka ko ina, wallahi ko ma ba ina, akwai manzon Allah. Numfashi fito in ƙarar da kai akan manzon Allah.
Ya farko fitarwa ƙarshen aikowa, sayyidul wujudi.
Farko fitarwa ƙarshen aikowa, sayyidul wujudi.
Annabi Muhammadu. Sarki na mabuwayi Allah sha bauta, ƙarfafa min tafiya ta umbar tata, dan Mustapha mai tsarki ginshigin sallata, sa Mahmudi ya zamto shine kiblata, sayyidul wujudi.
Farko fitarwa ƙarshen aikowa, sayyidul wujudi.
Sallallahu alaihi wasallama. Annabi Muhammad. Ka zo farko ka zo ƙarshe shi kenan, ɗan adam ne kai baban adam kai kenan, kai mafita kai mashiga sai mai tambayi nan, ya ƴan uwa ku taho annaba hanyar kenan.
Sayyidul wujudi. Na farko fitarwa ƙarshen aikowa, sayyidul wujudi.
Sha kundin gun girma na ƙarshen zance, sha matsayin wurin kuskun neman dace, sha ƙauna na Allah sai da kun ka kasance, baban kafin da nuna al'awwal zance, sayyidul wujudi.
Farko fitarwa ƙarshen aikowa, sayyidul wujudi.
Baba Malazi barka dai.
Baba Malazi barka dai.
Barka dai.
Malazi.
Barka dai.
Annabi Muhammad. Ya masanin gaibu kara kula ne, dukkan zamani ka kara azani, nai ba ka karka aje ni, Abba Malazi barka dai.
Baba Malazi barka dai. Baba Malazi barka dai.
Ƙara salatukan da babu irinsu.
Gunwa almusu dafa ɗasilar su, alil baiti rabbi ƙara saka su.
‘Ya'yan Fadima jinin ta gaba dai, Baba Malazi.
Malazi barka dai. Baba Malazi barka dai.
Ka abarka ba ina ka abarka, kiblar kibla ina kiblarka, na cikin sujjada ina sallarka, sallar sallah.
Ka gaba ɗaya. Baba Malazi barka dai. Baba Malazi barka dai.
Annabi Muhammad.
Ka ne sauƙi.
Sauki.
Abika shine sauƙi, ƙaunarka ita ce dahir. Ya jarumin Allahu, barka da hawa, barka da sauka ɗan Abdullahi, cikakken annabi maɗayanci, ya wadatacce managarci, ƙasaitacce mafifici, annabin du annabin dole, ya na daban a cikin annabawa, ya na daban a cikin mursalai, ya tatacce amintacce fifitacce, kai kaɗai ne mawadaci, kai kaɗai ne kasimal arzaki. Salamun lahi alaika ya annabin da ake haɗawa da Allah ya bayar. Salamun lahi alaika ya cikakke wanda Allah ya tsara shi tif, wanda Allah ya ce masa subgatillah wa man ahsan min Allah subga. Salamun lahi alaika ya wanda ya daga ambatansa mai warfa ka zikirka ko ina ko ina ko ina loko da sako kaje. Salamun lahi alaika ya wanda Allah yake kare shi, wanda Allah ya ce masa hasbukallah. Salamun lahi alaika ya madayancin annabi wanda ya ga Allah kuru-kuru, wanda Allah ya ce masa inda Sidratul muntaha inda ha jannatul ma'awa. Salamun lahi alaika ya cikakken annabi madayanci, alhajin Allah ake ma magana, wanda ya haɗu tun kafin Ka'aba. Salamun lahi alaika ya cikakken managarci. Salamun lahi alaika ya annabin da ya munajati da Allah. Salamun lahi alaika annabin da yake cewa sahabbai addabani rabbi ba a sana ta'adibi. Salamun lahi alaika ya annabin da yake cewa sahabbai Allah ne yake ci da ni da ni. Salamun lahi alaika ya annabi cikakke wanda in yana sallah saboda tsabar tsoron Allah, bayan Allah ya ce masa liyaghfira lakallahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akkara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratal mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Amma saboda tsoron Allah in yana sallah sai ya dage dama, idan ta gaji ta gaji sai ya dage hago, saboda tsabar tsoron Allah. Ya wanda yake karanta suratul Baqara, ya karanta surar Ma'ida, ya karanta surar Ali Imrana duk a cikin raka ɗaya. Ya annabi mafi tsoron Allah wanda baya sabo amma yake bauta yake tu.
Ya rabbal alamin gane na tuba, ka karɓi tuban nan da nan shi ya rabba, dan adalin sarki Aminu mai kaiwa, ka bani dama na kira jama'a hanyar sauƙi.
Hayya dai, hayya dai, nasara dai, sa'a dai.
Annabi Muhammad. Ya rabbana ka yau salatu kan girma ga adalin kudurar ka wanda baya girma, imamuna abin shi ne kawai girma, mustaqimu abin shi ba batun anki. Hayya dai,
Hayya dai, nasara dai,
Wallahi.
Salamu alaika maganin wutar kafi, salamu alaika shajiran ibo.
Salamun alaika gwadam ilahu mai ƙarfi, salamun alaika labbaika annabin albaki. Kasar mata rikice batu na firgogi, wasu ya kamata a karsu, wasu su sha sarƙoƙi, wa'yansu ko a su don su samu masauki. Ko ba annabin mu ko in an yi rab shaida.
Wata firka ta saki zance.
Annabin kawai dan sun gan shi rubutu.
Kyauye annabin ka ya lalace.
Ya aƙidar tauye annabi shine sauƙi. Zo mu je.
Ku zo mu je, ku zo mu je, gun annabi za mu sha sauƙi.
Wallahi.
Sun kyauta zaton iyayensu suna aljanna, amma wai banda na annabinmu 'ya'yan barna.
Farkwata suka danganta babu ruwana.
Duk mai aƙidar nan ɗan wuta ne ko ma yaƙi.
Nasara dai, sa'a dai, hayya dai, aniya dai.
Wallahi.
Yan wata firkar zagin sahabu ne aikinsu, gashi ma'aiki ya yani kan zagin su.
Ina yi koyi na halin bai tare da tsatsansu.
Cutar sahabbai da ahalin baiti mu dai mun yi.
Mu dai mun yi, wallahi mu dai mun yi.
Wallahi.
Ita ko waccan fairar muna ta yaƙi a baya, yan wahalatul wujudi sun yi kwandam gaba ɗaya.
Ina ta kira cikin sari yau ko da rabon shirya.
Malamai da gwamnati ya kamata ku sa baki.
Da ya cuci ma'aiki ko ya ki ko ya so.
Zabana nan in an mutu an taso.
Babu mu a gidin nan duka ba ma so, ba ma kowace firka.
Muna a hanyar sauƙi, hanyar sauƙi, hanyar bin Annabi Muhammad. Ubangiji subhanahu wataala na cewa bismillahir rahmanir rahim wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Sadaqa Allahu alazim. Duk mai magana idan ya tambayi tafsirin wannan aya, kowane tafsiri ka je ka duba. Allah kara nabi daraja. Sayyidul awwalina wal akhirin, أجمل الناس وأكملهم، طيب مطيب، حبيبي المحبوب، شفيع المشفع، هادي الأمة، منجي وقالي وآكب، نبي وفي عظيم أعظم، كريم أكرم، مديء مداء، فاضل أفضل أتقى أذكى، سيد مرشد مسدد، وحيد أهيد مجيد أمجد، قريب أقرب، قالي أغلى علي وأعلى، شريف وأشرف، قديم وأقدم، نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا القائد والقدوة، سيدنا ونبينا وحبيبنا قرة أعيننا محمد رسول الله.
Sallallahu alaihi wasallam.
الله قرأ نبي درجة.
Amin.
الله قرأ نبي درجة.
Amin.
Allah ƙara annabi daraja. Sallallahu alaihi wasallam. Ni dai ban ga mai ido ba, ni dai ban ga mai ido ba, ya Ubangiji, ya Ubangiji, ya Ubangiji, ya Ubangiji, ya Ubangiji, ga ɗa adali,
Wanda bai da tamka.
Jarumin maza mai kallo a sirrikinka, mai tsakunkwani mai mashi uban mayaka, mai idan gani.
Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba kai ba za mu iya ba.
Ga idanunka, dan girman idan, dan kallon da kai wa kanka, salatin ya zam ya haɗiye salatukanka, ya birge salatan, ya birge hakikarka, mai idan gani.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba kai wa zan iya ba sai da annabi.
Sallama nake yayi dan dukan idanu, yayi dan ganin kanka da kanka sannu sannu. In ka so ka ganka a bawanka mai idanu, in ka so ka ganka a farninka ba idanu, mai idan gani.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba kai wa zan iya ba sai da annabi.
Dukkanin ido, dukkanin ido, shi idan yana nan, shi yake gani, a gane shi na ce bai sani ba, mai idan gani sallallahu alaihi wasallam sai da annabi. Haka nan gidan shi ya gana ubayyuran nan, dan mugun nufi a sannan shugaba ya kaka aikata aikin nan, gashi sirri ne.
an turo shi ne Nabi ya gan shagun nan mai
Sayyidul kaunaini, ina ne ba kai? Ina ne ba kai?
Yau ina ne ba kai?
Ina ne aka je? Ina ne ba a je ba?
Ina ne aka je? Ina ne ba je ba?
Inda anbiya suka je, inda anbiya suka je, inda mursalai suka je, inda mursalai suka je, anbiya san ba su kai ba. Ina ne aka je?
Ba a je ba.
Wai ina ne aka je? Ina ne aka je? Sahabbai sun je, sahabbai sun je, tabi'ai ba su je ba.
Ina ne aka je? Ina ne ba a je ba?
Inda sahabbai suka je,
Ai tabi'ai ba su je ba.
Inda sahabbai suka je,
Ai tabi'ai ba su je ba.
Ina ne aka je?
Ba a je ba.
Shehunai sun je,
Dai ba su je ba.
Tabi'ai sun je, ai shehunai ba, tabi'ai sun je,
Ai shehunai ba su je ba.
Inda tabi'ai suka je,
Ai shehunai ba su je ba.
Aka je, ina ne aka je? Wai ina ne aka je?
Ai ina ne ba a je ba?
Shehunai suka je,
Ai muridai ba su je ba.
Shehunai sun je, kuma malamai ba su je ba. Malamai sun je, muridai ba su je ba.
Ina ne aka je? Wai ina ne ba a je ba?
Muridai sun je,
Sallallahu alaihi
muridai sun je, jahilai ba su je ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Sarki ina ne aka je? Sarki ina ne ba a je ba? Sarki, sarki, sarki Alhaji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya sarkin gurin zuwa, ya sarki gurin zuwa, ya sarki gurin zuwa, ya sarki ina ne aka je? Sarki ina ne ba a je ba? Ya sanyin zuciya Muhammadu Rasulullahi, ya gwada ban tsira, ya gwada ban salama, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalatu wassalamu alaika ya wanda tun daga shi ina bo wani wuta.
Ana ta annabi ka bi wani ne?
Salatu wassalamu alaika.
Wa za ka bi ana ga manzon Allah?
Ya wanda shi kadai zan bi, ya wanda kowa na baje shi na warware shi, ya wanda shi kadai ya isar mana, ba sai mun tona shi da kowa ba. Muhammadu Rasulullahi, ga na kusa da Allah, ga na dab da Allah, idan na bu wani kafiri uwa ta haifan.
Ina ne aka je? Ina ne je ba?
Ina ne aka je?
Kyale kowa ka kama manzan Allah, saki kowa, Ayyul qayyum rabbuna mawadaci, kai kai ko ba a yi ka ba ci haramun agaji ka ba mu abinci, abincin ruhi shine manzon Allah.
Ƙara salati ga Mustapha maɗayanci, madalubu murgubu kuma mai ƴanci, kyakkyawa kintsatse mai hanci, mai cire kunci shine manzon Allah. Zo ɗan gaske na gasken gaske, mai cika aike mai kyake, duk na dasa a duniya shine ya wanke.
Shine ya wanke manzon Allah, wanda ka kama sai ya bar, wanda ka lazimta sai ya guje ka, wanda ka yi wa waƙa sai ya guje ka, sai ya guje ka, ka yi wa manzon Allah.
Mai kama ganin annoba.
Namiji, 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 namiji uban maza ina wani gaka, mai silken kudura baka da tamka, hayar rabu shi yake nuna kowa ƙarfi cikin nan zanka, tsafta tsarki a takalmanka.
Namiji, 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 la ilaha. Kudirar Allah ta ratsa ka, mai da baɗi da tsibi ya zama ka.
Makwarar kira da kyau kai ne dai, ga mai farkon suna mun jaye. Jikokinka sun wuce kowaye, yi mana lamuni mu dinka faɗinka. Mai ƙaramin ubangida ya wahala,
Mai ƙaramin ubangida ɗan wahala.
Namu ubangidan cikon tauhidi, namu ubangidan ayatul hamdi, shabege abun ilahi samadi, mai neman tsira ya bi ka ya huta, mai sunnar Allah da ‘yar nan ɗinta, maga Allah mai babbar tuta, matsarata wallahi tabbas kai ne, kunwaninka a ilimi yawa ne, ga haske mu bar duhu mun gane, wallahi abika dai hutu ne, wallahi abika dai tsira ne, wallahi rahamar Allah kai ne, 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 ilahi wa sayyidi wa maulaya, mai naɗa anbiya Allah mai aya, Allah gobe da yau da jiya.
Masarin gaibu kai kaɗai ne Allah, Allah.
Salli ala ma'il balalati, mai magana da ingancin sauti, mai magana da kai a munajati, mai jalabi mai dafa in duk wahala, wanda bai da dafa'i kai ya rasa, in samu azimu komai na rasa, mai maka kishiya ya nakasa, baharin mu dai manzan Allah, baharin mu dai manzan Allah, kashe mu mai gida,
Alayya mu mai gida,
Annabi Muhammad,
Aisha mu mai gida,
ubangidansa Adamu,
Aisha mu mai gida,
ubangidansa Kasimu,
Aisha mu mai gida,
ubangidan Mu'azzamu, haya, ubangidansu Kulsumu,
Aisha mu mai gida.
Daga kanka an gama. Annabi Musa kai, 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 Annabi Musa kai.
Musa kai shugaban anbiya ciki da Adama, ya shugaban surayyar da natija ta sama. Kalolika tintini Allah ka ne sama, daga kanka an gama tun kafin ayo gaba.
Ya mai gidansu Ali da Ala Adamu, ya mai surar abban Mu'azzamu.
Cikin faɗi zuciya da Adamu, ya ɗaukakar muƙawai mai ne saman sama.
Ya matuƙar dukan muradai akan ka sun tuge.
Mashar dole abunka a fake. Domin a kyala kowa da taka dai ake, mai salsabilu da tsari da Zara Fadima.
Zara Fadima.
Fatima.
Zahra, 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 Umma Kulsum, Umma Kulsum, Umma Kulsum, Umma Kulsum, Umma Kulsum, Umma Kulsum, Rukayya, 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 Zainab, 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 Mu'azzam, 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 Al-Qasim, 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 Abdullah, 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 Abdullah. ‘Ya'ya guda bakwai wanda ko kai annabi ne sun fi ka dacewa da mahaifi. Su ba annabawa ba ne, amma sun fi kowane annabi dacewa da mahaifi. Wayannan su bakwai kawai Allah iya wannan a duniya da lahira. Ba za a taɓa samun 'ya'yan manzon Allah ba sai dai a samu guda bakwai. Akwai mai magana? Ana magana 'ya'yaye masu daraja, wane ne kuma za a faɗe shi a wani guri? Wani ce ka gan shi nan, kun gan su nan, wai sai su ce su annabi kawai suke yabo. Rannan sai muka tuna wai suna waƙe wata mata. Na ce ba matar gidan ubanku ba ce, ana maganar matar gidan Sayyidina Ali ne. In muka ce Fadimatu matar gidan Sayyidina Ali ce. Idan muka ce Zainab da Ruqayya matayen gidan Sayyidina Usmanu ne. Ana magana ƴaƴan gidan Annabi, na yi magana ƴaƴan gidan wani. Yanzu to in zance za a yi, na yi zancen wani kawai. Ana magana zancen wanda zance ke zance, wanda ake kafin zance. Annabi rahama, yanzu na ba gidan manzo Allah tafi wani guri. To ko gewa ke na sha, ai ba zan wannan ba, ba zan ma kuma sha ba dan Allah ya hana. Astaghfirullah. Na sha, ai ba na sha. Allah kiyaye. Billahi lazi ko zamzam na sha haka zan maimaita. Wallahi ko kausara na sha sai na maimaita maganganuna. Ba dai kausara ce ƙarshen ruwa bane? Wannan ruwa, akwai ruwan da yafi kausara? A'a, ku gaya mun gaskiya. Ku ji tsoron Allah, ku faɗi gaskiya. Wallahi ku faɗi gaskiya. A akwai magana, akwai magana. Da Allah akwai ruwan da yafi alkausara? Akwai. Da Allah akwai ruwan da yafi ruwan alkausara? Wanne ne? Ruwan da ya fito daga hannun annabi Muhammadu. Wa naba'il ma'i min asabihi, min bayna asabihi. Kawai ruwa ya kare wa sahabbai, aka rasa yadda za a yi. Wata mata ta ɗebo ruwa, aka tare ta, aka ce da Allah ki taimake mu, ki ba mu ruwa. Ta ce da ƙyar na samu. Shikenan aka gaya ma'aikin Allah, aka ce a nemi izinin ta koyaya ne, ba ɗiba za a yi ba, annabi ne zai sa hannu ciki. To da ƙyar dai suka ce ke ba fa makawa, tunda annabi ce sakin zo, wallahi sakin zo. Annabi kira ana ki zuwa ne. Haka aka sa ta gaba, aka taho da ita, ta kai caffa, ta kai gaisuwa, ta kai ruwa na hannun nan mai albarka. Sai manzo Allah ya tsoma hannu, ina dagawa sai ruwa sha alaji, sai ruwa, sai ruwa jama'a. Aka dinka ɗiba, aka dinka ɗiba, aka dinka ɗiba, aka yi wanka, aka sha, aka yi alwala, aka yi guzuri, aka cika salka, aka cika kwanuka, aka tafi. In ba manzo Allah ba, ka taɓa jin wanda yi wannan? To da Allah yanzu idan aka baka zaɓi, sai ma an baka zaɓi. Duk wanda ake takama da shi ko annabi ne shi, ku daina lissafin wa'annan garorin, ku daina magana su. Ana magana ko annabi ne shi cikin annabawa, wallahi ba za mu bar annabi wani annabi ba zai wa. Kuna wani kallo na ne a cikin hayyaci na nake, kuma daidai nake faɗa. Wallahi tuntun Allah ya raba mu da kowa. Shi yasa wani baiti nake cewa mai rabo, nace mai rabo binka yake ni banda kai banda kowa, muntazir shajira mai jiran ka ya ɗeba kewa. Nace sai da kai abban batulu, Allah ka ya raba ni da kowa. Nace ya bin jama'a. Wani ce kai ice haba Usman, mun gaya muku sako kuke yi, ya za ka ce Allah ya raba ka da kowa? Nace to baka da hankali ne ko baka da ilimi ne?
Tun yaushe Allah ya raba mu da kowa? A to ga yamu inda ya hada mu da kowa din. Sai da Allah ya raba halitta da kowa, yace da annabi kawai za ta zo mar. Annabawa duka Allah ya tara su, aka yi misagi, aka yi cappa, aka yi alkawari akan idan manzon Allah ya zo, ba kai ga magariba ba, wa'ancan ga magari, wa'ancan kodaddin ba, ba rubabbun wa'annan ba, Lata da Uzza ba, Manata ba, ba Lata da Uzza ba, Manata ba, ana maganar annabawa ne. Allah ya tara su, ce ga annabi na cikin annabawa shine Muhammadu Rasulullah. Ice zai zo, zai zo, ku shirya idan kuka riski zamani cikin zamani ya zo itar da ku ko kuka tar da shi. Ice to ku ajiye aikin ku, ku bi nasa, ku ajiye shari'a ku, ku yi tasa, ku yi min alkawari za ku taimake shi, za ku taimake shi. Suka ce eh, mun yi alkawari. Za su zama yaransa, za su taimake shi. Allah ya ce to alƙawari ya daura, a ce a shaida, kun shaida? Mala'iku suka ce mun shaida. Allah ya ce ni ma na shaida. Allah ya ce wa man tawalla ba'd zalika fa ulaika humul menene, humul fasiqun. Allah ya ce duk wanda ya canja ga annabi ibu wani daban, ku annabawa ba fa magana ake magana ba, annabawa ne aka ce in suka canja suka bar manzon Allah sun zama fasikai. To ballantana ba kuma fasikan ake magana ba, annabawa ne mafiya tsarki a cikin mutane. Allah ya musu wannan kashedi dan a gane cewa ba fa wanda za a bi in ba manzon Allah ba. Da Allah ga tambaya ku bani amsa, ga tambaya ku bani amsa. Duk annabin da Allah ya ba littafi, wannan littafin ya sunansa? Shari'a ne ko? Shari'a ne ko? Gawa ga al'ummarsa ko? Wa ya aiko shi? Ba Allah bane? Akwai kamar littafin a wannan zamanin? Babu. Sai Allah ya ce to da annabi zai zo ya haɗu da wannan zamanin, to dole ajiye littafin, sai dai kuma ai sai dai a ɗauko uban littattafai. Wanne ne? Shi sa can nace ka cika wa rabbana, kiranka ya cika ko'ina. Sai na ce kawai dan ma ka zo ana cewa nayi ba daidai ba ko a cika surutu, sai na ce ya iya maka ka iya. Eh kawai saboda ƴaƴan masu baki da kunu. Sai na ce kawai ya iya maka ka iya. Sai na ce kai kuma ya iyakar masu suna, duk wani mai suna, to duk wani kyan suna da ɗaukaka sunan, to daga kanka ne ake gama. Duk sunan da ido shi sunan manzo Allah sai ya rube, wallahi wallahi sai ya zama ba suna ba tukuna. Sunan an kai shi sa sunan ka ne uban suna. A wani baiti na Madalubu na ce sunan ka ne uban suna, Madalubu kayi mun rana. Na ce fansan ka tun ba a fara rigima ba, ba lokacin an fara rigima, tun ma ba a fara rigima ba, saboda munafukai sai Allah ya matsa bakin mu, muka ce fansar ka mun ajaran mu tun ana zaune lafiya, tun mutanen na gobe suna bin mu guri guri, suna bin mu guri guri, tun a lokacin muka ce to mun ajiye annabi rayukan mu. Wallahi akwai wanda yazo ya baran mana da na sai nono zan kai gida, wani majazubin ƙarya yazo ya baran mana, wai jazaba yake, kuma wai jazaba yake, kuma wallahi ƙarya yake. Ta yaya za a yi wanda bai gama yadda Allah ɗaya bane a faɗi manzon Allah ya ji daɗi? A kana kallon kai Allah ne har a faɗi manzon Allah lokaci ka ji wallahi da zo ƙarya kake. Ni da dakta kana nan cewa nan tsira ma allura kakka sa caka ma allura ƙarya yake. Akwai wanda a cikin wayannan mutanen aka zo ana yaban annabi suka sassan kabi a masallaci ne, aka ɗaga shi za a fita da shi, su ce fanka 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 fanka. Au jazabar hadda cewa wai ashe alaye ne, ana yi annabi ƙarya ne. To shi idan hali na gaske ne, akwai hali, akwai hali. Allah ya ƙara annabi daraja. Da haka Allah ya ƙara annabi daraja. Ban ƙarasa wannan baitin ba sai na ce uban ulumu da malima. Da Allah menene ulumu? Duk abin da ake koya ko menene, inda ilimi ne, to annabi uban wannan ne, ya gama saninsa. Ba masters ba, uwan masters. Menene na gaba da menene kurewa ne? Menene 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 a duniya ne shi wancan a lahira ne aka masa sanu ƙuri uka falatansa. Amma wani tambare ita ma yin duk anil hawa, ya za a yi alayance masa ilimi? Shi sa sai na ɗauko mafi ilimin al'umma, sai na ce to malamin Ali ba dai shine ƙarshe ba dai a ilimin. In ana magana ilimi cikin sahabbai akwai kamar Aliyu? Sai na ce to uban Ali mai gidana, shi mai gidan na wato ubansa Shine Annabi Muhammad, uban uba, uban uba, uban mai uba. Kai ku ta lissafa. Sai na ce to shikenan, magana ta kare. Na ce wani baiti nan da muke magana, a'a ba na ƙarshen ba, wannan baitin da nake cewa wannan a wannan ya jamali man wannan daɗi faɗarka cikin dare. Yawa Adam ya tuna mu, Adam ya tuna mu. Na ce to da Allah kowa ya je ya gwada. Kai ta zikirin Allah, yau ranar zikiri ce, kai ta addu'a, yau ranar addu'a ce, amma da Allah ka tuna annabi da hali guda a lokaci guda, ka tuna manzon Allah kadai, wallahi sai ya tsaye maka da wuridi. Ina tsaye mun da wuridi kuma ya haka nake so, sai wuridi ya tafi kawai. Ina tuno da manzon Allah, wallahi magana ta kare, wuridi fa ya kare fa. Sai dai kuma in tawassali da wannan na tuna. Wane ne? Wane ne? Wane ne? Sallallahu alaihi wasallam. Wane ne? Wannan kadai ya ishe mu alkhairi a duniya da lahira. Mutumin manzon Allah mu ji mun kwatalle kawai. Sharifi, wallahi tallahi Allah bai mutumin da zan tuna shi in ji daɗi a raina ban ba manzon Allah ba, ban taba ji ba. Ana ta kuka, baba ya mutu, baba ya mutu, muka yi kuka na yarinta. Da na gane cewa wanda ya ɗauki wani uba ya mutu zai mutu maraya. Duk wanda iba annabi yace wani ne uba mutu maraya, kawai ka rabu da kowa, kowa sai ya mutu. Na ce Allah ya ji ɗan babanmu. To shi da ya cika da imani ma, mene zan damu ina ta kuka akan babana? Na tuna wanda Allah zai tashe mu ranar kiyama, makusanta suna neman su riski inda yake. Yanzu ba irinmu ba, ba irinmu garori ba, ba irinmu ba, sahabbai manya-manya da ƴaƴayen gidan annabi masu daraja, su ne fa manzon Allah ya shigo cikin su ya ce to kun san me ya ce musu? Ba ma da kowa yi magana ba, sai ɗauko na Fadimatu Zahra, sai ce ya Fadimatu bintu Muhammadin, ice lan uguni anki min Allah shay'a, ice ba abin da zan miki tsakaninki da Allah, in kika bi ni shine mafitarki. Wallahi in bata bi manzon Allah ba an gama. Allah ya kiyaye ta, ta huce, ta bi Annabi Muhammadu. Dalilin samun daraja take. Wallahi wallahi summa tallahi, duk wanda ibar annabi wallahi ba zai shiga aljanna ba. Ku ce in hutar da kaina na daina wannan rantsa-rantsa, amma gwanda da in rantse, gwanda da in rantse ni ma in ƙara tabbatar muku da wallahi da gaske ne, duk wanda ibar annabi ya gama yau. Ka ji ba wayanda kake tunanin ranar kiyama za a nemi alfarmarsu, idan ka ganka a tutar su ko ino su ka san ka huce. To da su Allah yake magana, da su manzo Allah yake magana, ce wallahi ba abin da zai tsallaka da ku sai bi na. Kai tambaye sai na Ali aka ce ya Aliyu, wai ya kuke jin ƙaunar ku da annabi? Yayi shiru i kwalla, yace wallahi ina son manzon Allah fiye da wanda i tafiya cikin sahara yana neman ruwa, kuma ga ruwan can mai sanyi, a tambaye shi mai kafi so, me zai ce? Ruwa mai sanyi. Ce to mun fi son annabi fiye da wanda muna son annabi fiye da wanda yake son ruwa yayin da igalabaita zai mutu. Yace annabi, sai kuma yace me? Sai ya ce mun fi son annabi fiye da iyayenmu. Dala ku ji wannan magana, fiye da Abdullahi Abdul Muttalib, fiye da Abdul Muttalib, yace fiye da iyayenmu duka. Ali bin Abi Talib, Abi Talib, Abi Talib da su Abbas da su Hamza, duk yan uwan mahaifin manzo Allah, duka iyayen Sayyidina Ali ne. Yace to mun fi son annabi fiye da su. Yace ba su kadai ba, da ƴaƴanmu Hassan da Husaini. Yace mun fi son annabi fiye da su. Da Allah yau duk wanda yazo ce ya fi son Sayyidina Hassan ko Sayyidina Husaini, gara ne ko me shi? Me sunan sa ma? A Sayyidina Ali ya caja shi, ya bashi wuta, ya bashi wuta. Sayyidina Ali ya bada wuta ga wanda iji na ƙauna wani daidai da annabi ya faɗi. Shirka ce ka gwada wani da annabi, kowane ne. Wallahi in girman mutum yana taɓa surayya. Na rantse muku da zatin Allah, in akwai wanda za a ce daga annabi sai shi, ka gwada san ka ce san ka da sansa da na annabi daidai ne, ka zama kafiri, ka farta. An ji wannan? Ashe kenan dole ne annabi ne a gaba.
Haka za a gani, haka za a gani, haka za a ji, haka za a karɓa, haka za a haƙura. Wanda iki zai ga me zai faru. Allah ya kai mu gobe. Ku ci amin. Ba sallah nake nufi ba, alƙiyama.
Allah ne a gaba.
Wai Haruna ya ji na ci Allah majalisin sa itina ka aje ba a yi ba, ba gobe ake nufi ba, alƙiyama nake nufi Haruna. Jama'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, gobe alƙiyama ake nufi jama'a. Ranar alƙiyama ne za a fahimci wannan zantutuka. Haka ne. To da haka wannan shine abin da muke nufi akan shugaba sayyidul awwalin wal akhirin. Allah ya ƙara mana ƙauna gare shi, Allah ya ƙara mana biyayya gare shi, Allah ka sa mu dinga tuba ga zunubanmu muna bara'a da su. Wallahi ba abin da zai haɗa ka da Allah da wuri irin ka tuba daga zunubanka. Kusanci kuke nema da manzon Allah, to ku tuba daga zunubanku yanzu a ja ku. Wallahi duk wanda ya rage zunubi, in kana da zunubi uku, kana aikata sabo guda uku, sai ka ce na daina ɗaya, Allah wallahi ba zan koma ba. Matuƙar ka daina da gaske, an ƙara ma kusanci da annabi Muhammadu. Sai ka ɗauko ɗayan shi ma ka samu ka gama da shi. Wallahi ba har ina yin wannan magana ne da yaƙini. Wallahi wata 10 da muka yi wancan abubuwan suka wuce, na yi bara'a daga al'amura sun kai 7, sai na ga ba abin da nake samu sai kusanci da annabi Muhammadu. Wallahi tallahi, wallahi abubuwa sun kai 7, na ce Allah ba zan ƙara yin su ba, na bar su har abada. Daga ran da nake barin su, daga ran da nake ganin kusanci na yana ƙaruwa. Kana ganin kana raina ƴan ƙananan abubuwan nan, hatta wannan abu hannu, wannan wayar banza sai ta kai ka wuta yanzu. Wallahi tallahi, kuma cikin sauƙi sai ta kai ka aljanna. Ita wannan waya sai ta kai ka aljanna yanzu. Ka tura alkhairi, ka ba da alkhairi, kai kaza, ka yada shiyar abu nan a tura, a shayar da mutane manzo Allah, a hana mutane bin kowa. Wallahi abin da Allah ya fi so kenan, a hana kowa idan wannan biye-biyen da ake da shi ke jawo matsala. Wani ma zai baka fatawa akan ka je kai sabo in ka shiga takura. Wani dan tunkiya kwanaki yayi irin wannan magana. Wani dan tunkiya yayi wannan magana kwanaki, ina cewa za a iya zuwa ai sabo wai in dai an takura. To yanzu ai a takuran ake ko? Mu kuma Allah ce mana yi ba za mu samu sauƙi ba sai mun ji tsoron Allah. Yace wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ikara cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Yace wa man ya ce fastaghfiru wannan fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin. Wannan amwalin daloli gwalagwalai su ne amwalin. Amwalin za a ba ku kuɗi, a ba ku dukiyar da kuke so. Dalilin menene? Dalilin istighfari na gaskiya, ba na ƙarya ba. Ba yau za a sa ka je kai aikin sabo a ce in ka istighfari an gama, a ce ka biyo Allah bashi, wai ka dinga tuba kullun da safe so 7, 70 70 da suke yi ko? Sai a zo da yamma a wani kuri ana kaza kaza kaza. Ba ruwan Allah da istighfarin ku matuƙar ba ku daina saban ku ba. Sai wani ce ai manzo Allah ne ce ai at-ta'ib min adh-dhanbi kama la dhanba la. Haka manzo Allah ce mai tuba ga zunubi kaman ma ba shi da zunubin ne ko? To ba irin wanda ake yi yanzu ba. Ka yi zunubi yanzu ka tuba, gobe sai ka kuma yi ka tuba, jibi ka kuma yi ka tuba, irin wannan ne? A in ka tuba su ɗaya kawai ana so a ka gama, shine at-ta'ib din. Ba za ka zama at-ta'ib cikakke ba. Mai tuba cikakke shine wanda in ya ce ya tuba ba zai ƙara aikata zunubin ba. Mai ahalari yake ce mana wala me yake cewa ashru'u tawba an-nadmu ala ma fata alla ya'uda ila dhanbin, alla ya'uda, alla alla alla. Wannan shine muhallin shayi, alla ya'uda ila dhanbin. Karka komai. Wallahi duk wanda iya haka sai an biya ma bukatunsa da yawa. Ba yanzu lokacin poverty ba ne ne? Ba talauci ne ke tashi ba yanzu? Wallahi ni kuma yanzu ne nake jin arziki na saukan mu. Kuma dalilin menene? Dalilin annabi Muhammad da istighfari. Fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis sama alaikum midrara.
Wallahi ba wai ne kamata a gaya magana nan kamar kuwai nan taron. Wannan taron shi ya dace da wannan kalmar. Wallahi idan aka samu muka yi nasara iya wannan taron, muka tuba daga zunubanmu, muka tsaya muka dinka bin Allah akan daidai, wallahi sai mun ci da ƙasar nan gaba ɗayanta. Iya mu ɗin nan wallahi sai mun ci da ƙasar duka. Ku ji tsoron Allah kawai za ku yi arziki. Wallahi duk wanda ya ji tsoron Allah sai ya yi arziki. Wallahi tallahi sai ya yi arziki. Ba zan kafara ba, ba zan ma yi kafara ba. Wallahi duk wanda ya ji tsoron Allah sai ya yi arziki. Da aka ku ji tsoron Allah, duk zunuban ku ku tuba. Da zuna faɗa ina maimaitawa. Saboda wannan shine sirrin ɗaukaka wannan zamani, shine buɗi, shine nasara. Allah ya ƙara annabi daraja. Ya zan jamali. Zamani ta an yi rahmatu rabbani, halifar rabbani, madalubu, zuljudi, sarimul ida, manzo ka zama da fa'ina, ba a yi maka kishiya. Wannan ina kwaɗayin ka koren mayafi, labbaika maganin anno, ya Muhammadu mai kyan sufofi. Subhanaka ya Allah, tauraron annaba, annabi ne uban ɗaki na. Wannan wane ne sadiki? Wane ne sadiki? Kalmomi 40. Wane ne ɗayan? Wane ne? Sulhu alkhairi ne. Kalmomi 60. Ba a yi makishiya wannan duka dai. Ali buga ainihin ramatu rabbai, daga nan da za a yi su. Madalubu, madalubu. Sadu ya ce madalubu. Sharifi. Haka ne. Wallahi Allah, na rantse da Allah. Kuna faɗa ne kawai. Zaljudi. Wallahi Allah. Kalmomi 40. Wani waƙa kamar a Sudan. Ya zan jalal kai ka bani fasahar kare adali, ya ɗaya ya mallam yalid walam yulad a hankali.
Kira mana tsoron waninka dan girman sahiba ukale, in jawo kan matsalar jaba annabi ba dan asoni ba.
Ba dan asoni ba,
ba dan asoni ba.
Sallallahu alaika mai sulhun Hudaybiya sayyidi, sallallahu ala ubaki wanda nai tanadi, salli ala ƙofar dole aje da kai gun wahidi, wanda ya ce ya yarda zai kare ka ba makin sulhu ba.
Ba makin sulhu ba, ba makin sulhu ba.
Salamun ala ɗaliban Allah mahayafiya babban mutum, gwada ban tsira da salama ya maidu mai sukutu, ya wajibi ya sharaɗin Allah mai kul in kuntum, kai da Allah yake su'ali a kanka ba waninka ba.
Ba waninka ba, ba waninka ba.
Hey. Kai sakai wa ƙauna gata ɗan halali ba zai barka ba, Mai neman sulhu da Allah ya shirya da kai almujita ba. Mai tsoro a kare imamu, imani bai shige shi ba. Na zaɓe ka ko rayuwa ko mutuwa, ni ba zan bar ka ba.
Annabi ni ba zan bar ka ba insha Allah, ni ba zan bar ka ba.
Ya kibla Allah guda ɗaya ga katawa kuma za a yi, ana cewa za a kashe ni in danka ne to a yi.
Usmani ya fito da manzon Allah ya za a yi, wanda yake kara manzon Allah ba za a cin masa ba, insha Allah ba za a cin masa ba, ba za a cin mana ba.
Insha Allah. Ya ilahi zalamani, Rabbana ka azurta ni da yabon mai zamanai, mai gusar da rudani, a ani sayyidul kauni, mai ɗaukaka mai rauni, wanda kullum nake nuni, aina rahmatu rabbani.
Ya Rabbi mafi girma, salati mafi girma, mafiyayyen al'umma, shakira abin nema, mai baiwa mai nema, hagun sari dama.
Mai isar wa mai nema, aina rahmatu rabbani. Ya sallamar isa ki tabbata gun mai cikar isa.
Har na ji ya amsa, ni ma na san na same sa, ya gatan sinusa, annabi karkai mana nisa. Amsa, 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 aini rahmatu rabbani.
Yau kai nake fada sai fadar ma take ta fada, ga harfa suna fada, wai su ma sai sun fada, wanda Allahu ya fada shi ma ya fada ake ta fada, taimaka mun in ta fada, aina rahmatu rabbani.
Ina wani ba kai ba, babu ce ma amsara gaba.
Kai ilahu yake duba, bai so wani kamar ka ba, ba dan ba da ban ba, ba dan ka ba mujita ba, da ba a san komai ba.
Aini rahmatu rabbani, kai ne ramar sabbai, a kasan ma kai ne komai.
Ya barin ilmai, ma'asumun ma'asumai, da Allah ya hidimta mai, da haskenka akan komai, aina rahmatu rabbani. Ya laifar rabbani, aina rahmatu rabbani. Ya Aliyu ka ɗora ni saman inda ka sanya ni, domin manzan manzanni, alhafizu ka kare ni.
Anani da adinani, halifan rabbani.
Rabi salat mara irga da ɗagurin wanda na hanga, margubu ƙofa ta shiga.
Rabi ƙarshen burga na rabuwa zai maka yanga. Halifan rabbani.
Mai wata mai taurari, mai cikakken alkawari, mai tsayayyen alkadari, mai babba ɗan sadari, na ilahu saman kadari. Halifar rabbani, mai jiyar da bebaye.
Ba ka zaune kuma tsaye, mai sawun sawaye, mai sa ƙauna waye.
Masanin kudura waye, halifar rabbani.
Allahu ya dora ka, babu jin ranar sauka, ɗa Ɗalibin Allah je ka, malami babu irinka.
Kai ne, kai ne kaka halifar ɗan ya kalitar nakin hauka, ilimi waye ya taya ka, imani ba a siyanka, haske yau ba inuwarka, tagar ilawa ya leƙa ka, risala waye rasulinka, tauhidin Allah shari'a waye shari'arka, na Allah ba a yi ma hauka, na Allah waye hanyarka, Waye tsaninka, Waye ya nuna ka, Ba mai nuna ka, na Allah komai na gunka, na Allah komai a ƙasanka, na Allah dafa'i na ga ka, na Allah talabi na ga ka, na Allah sai na kishinka, na Allah kai ne, kai ne, kai ne, kai ne, kai ne, kai ne, kai ne.
Allah. Allah. Allah.
Ya Ali, mai Ali, bawan Ali, ya Al-Aliyu, salli ala Ali,
Ala Ali.
Salli ala Ali, mai hani da tabattuli.
Salla ala Ali, mai idanu anjali. Salla ala Ali, mai farin ido kuma kahili.
Ya Al'ali, sa'in zamto wa'ili, in zama wa'ili, ka bani babban manzili, bani babban manzili, mai ta faɗar sarki Ali, in yaƙi duk makiyin Ali, na karya duk makiya Ali.
Sai manzili. Sai bai Ali. Sai bai Ali.
Ya fa'ili, ya ƙa'ili, ya manzili, ya amili, ya gasili, ya adili, ya shakili, mutawakkili, mutawassuli, ya anjali, ya najili, mutawajili. Ya zal jalal, ka ɗauken dukkan gajiya.
Amin.
Ƙara min himma, ka ƙaran juriya. Dan annabi ga dare, annabin safiya, dan mai Khadijatu da Hafsatu da Ramlat. Salli ala jijiyar nubuwa akibu, salli ala mai sa'ar nasi ta abu, salli ala wanda tuba shine sababu.
Annabi na.
Mai Umaru, mai Ja'faru da Usama, ya mafi kyau mai tsarkin tagiya.
Manzon Allah.
Ya mai tsarkin rawani, mai Allahn jiya.
Da yau da gobe.
Ya ajmal mai kyan tunzira zuciya.
Annabi na.
Mai tanzilu, mai amfanu, mai Madina, ya zal jamali, ya zal jamali.
Yabo abin kira wanda kai ni wanda kowa. Ya zal jamali, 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 ya zal jamali.
Kai kowa ba a yi ka ba, kawai a yarda akwai dalili.
Kaga kowa ba a ganka ba, ganin ka sai da izinin jamali. Ka ba wa kowa ba a baka ba, haka abin yake akwai dalili. Ya zal jalali, ya zal jalali, salli ya rabbi ala muntazir babban uba. Salli ya rabbi ala hulahilu na gaban gaba. Salli ya rabbi ala kashamshamu ba a gan shi ba. Ba infisali, ba infisali.
Yabo abin kira banda kai ni banda kowa. Ya zal jamali, ya zal jamali.
Na gaban gaba. Ya zali jamali na gaban gaba, mai magana da dutsuna ainihin yaƙini, mai zulfiƙar da kal'aya maganin magani, kiran kaɗai shi na kira sadida an makala. Ya zali jamali, ya zali jamali, mai rabo binka yake
banda kai
ni banda kowa. Muntazir shajira mai jiran ka ya taimakewa, sai da kai abban batul Allahnka ya raba mu da kowa. Ya zali jamali, ya zali jamali.
Yabo abin kira banda kai ni banda kowa. Ya zal jamali, ya zal jamali.
Daɗi faɗai ka cikin dare shawayi abu rikaya, sunar ka ta cike duniya ta mamaye a cikin suraya. Aje da kai dole ne sharaɗin Allahn bara. Ya zali jamali, ya zali jamali.
Abin kira banda kai ni banda
Ka cika wa rabbana kiranka ya cikin ko'ina, ya iya maka ka iya, ya iya kar masu suna, uban uluma da malama, malamin alimai gidana, ƙarshen misali labbai ka gane.
Shayabo abin kira banda kai ni banda kowa. Ya zal jamali, ya zal jamali.
Annabi baka buƙatar madadi, baka buƙatar lamuni, lamunin lamuni, labbaika ya saitin zamani. Baka buƙatar kirkira, mai maka ya zama kha'ini. Ya zal jamali, zal jamali.
Yabo abin kira banda kai ni banda kowa.
Ka cicika ka haɓaka, mai ɗaukaka, mai ciccika, mai haskaka, kai ne gaba zal jamali, ya zal jamali, ya zal jamali.
Hau uban hawa da hau hawa,
ka fi kowa, zuwan ka ya fi zuwa cikin dare, ka sa su jewa, kai ka gure babu kuskure, jinin batulu na na hawa. Yuzul jamali. Annabi.
Shayabo abin kira, banda kai ni banda kowa.
Shayabo abin kira, banda kai ni banda kowa. Ya zal jamali, ya zal jamali.
Zul jamali, zul kamali.
Fifitacce sitirtacce mai tira tiran tafiya, sha zaman ka huta gatan Adamu, mai gidan miya dan galibu, mai rabo da rabo alkasimu, kai kadai ka zo al'alimu, zub da zub kawai sai kayi mu, manzon Allah kai muke bi, Ubangiji ma kai ya ce abi, da ka ce ayi ba sauran jawabi, sayyidul wala, mun kisul wala, mun shidul wala, annabin du, kai ka zo da du, muka ji du, abun kama tudu, ya ubangidan duk kulliya, ya laysa alwaqa Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Shayabo abin kira, banda kai ni banda kowa. Ka ciccika, ka haɓaka, mai ɗaukaka, mai ciccika, mai ciccura, kai ne gaba zul jamali, ya zal jamali.
Ya zal jamali, ya yabo abin kira, banda kai ni banda kowa. Ya zal jamali, ya zal jamali.
Annabi kamilu zati annabi ne.
Kamilin zati annabi ne.
Kamilu zati.
Labbaika kamilin zati, ya cikakke cip cip, ya wanda Allah ya cika shi ta ko ta ina, ya wanda Allah ya bashi ya ƙara ƙara masa, ya cika shi, mai dama da dama, mai sama da ƙasa, bawan Allah, duk wanda ya samu Allah ta annabi ya samu. Labbaika na gaban gaba, ya wanda ya hau sama, ya wuce sama ta ɗaya, ya wuce ta biyu, ya wuce ta uku, ya wuce ta huɗu, ya wuce ta biyar, ya wuce ta shida, ya wuce ta bakwai, ya wuce al'arshi, ya wuce kursu, ya wuce rabrabu, ya wuce wucewa, ya wuce sama, ya ƙure, ya haire na sama. Labbaika ajmalu.
أجمل الناس وأكملهم سيدنا ونبينا وحبيبنا وقرة عيننا محمد رسول الله. Yayi ala a dinga tafiya a hankali, Allah ka maimaita mana gobe in Allah ya kai mu. Ayi haƙuri, ayi haƙuri. An yi sanar da ni ne cewa na'am, wane ne? Na'am, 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 shi kaɗai muke magana da shi. Ku bari, kun san me za a yi gobe? Da Allah gobe idan an yi layya da wuri, to kowa ije a ɗan yi zumunci, a ɗan gaggai da ƴan uwa, kuma da yamma insha Allah za mu je unguwar Kawo. A ya sunan gurin nan ne hotoran Arewa. In Allah da kuma da daddare za mu haɗu a Gwammaja layin Azara ko? Layin Azara za a yi, amma yanzu a yi haƙuri saboda wajen ya abin nan. Kuma na'am, masu babura su zo da takardarsu, kowa je da takarda ya karɓi babur ɗinsa, ba kyauta ake ba wanda suka aje. Allah ƙara annabi daraja. Allah kowa ya kai gida lafiya, kowa Allah biya ma buƙatarsa, Allah ya ɗauke damuwa, Allah ya kawo farin ciki, Allah ya yalwata marasa lafiya, Allah ba su lafiya. Akwai ƴan uwar Ali Baba ba ta da lafiya, yanzu na aka aiko da Allah ya mata addu'a, Allah ya ba ta ɗa nagari, Allah ya ba ta haihuwa, Allah ya ba ta ɗa nagari, albarkacin wannan taro, albarkacin wayannan al'umma masoya annabi Muhammadu, Allah ya biya buƙatu baki ɗaya. Wa akwai Ibrahim Kwanadala da i hadari, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya sa ya zama masa mabudin arziki, wanda ya ci amin shi ma Allah ta da shi. Al'umma duka Allah ya sa shekara mai zuwa tare za mu hau Arfa in Allah ya da muna can gaban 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 wato gaban bakin aiki. Allah ya amince, Allah ya tabbatar da alkhairi, kowa Allah ya biya masa bukatarsa, masu damuwa Allah ya yi musu, jari waɗanda ba su da shi Allah ka ba su, Ubangiji wanda suke da jari ka sa musu albarka, Ubangiji ka shirya da mu, ka ɗora mu akan siratal mustaqim, Allah ka kiyaye mu tabewa, Allah waɗanda suka kauce Allah ka dawo da su, Allah wanda suka kauce Allah ka dawo da su, albarkacin annabi Muhammad. Allah ya ƙara mana lafiya. In Allah ya dana mu za yi insha Allah a ci gaba da daga tuta, Allah ya ƙara annabi daraja. A tafi a hankali, a tafi a hankali, masu babura suka yi takarda su karɓa. Umma mahaifiyar Awwal Fiyar, Allah ya haɗa ta da annabi Muhammadu.
Yau shekarar ta kenan ya kai na yau shekarar ta 4 da rasuwa. Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama. Ta kimanin wannan taro, kimanin adadin wa'annan mutane, Allah ya ninka mata rahama albarkacin annabi. Mu ma iyayenmu da muka rasa su duka, Allah ya musu rahama. Allah mu kuma Allah ya ja kwanan mu cikin tafiyar manzon Allah. Allah ya ƙara ba mu sabati, Allah ya kiyaye mu juyawa, Allah ya kiyaye mu tabewa. A dinka fito a hankali. Allah ya ƙara annabi daraja. Ai har yanzu da saura, hanya bata buɗe ba. Allah ya sauke ku lafiya, ko Allah ya kai shi gida lafiya. Na'am, to ka hau kai mana wato a ba da kashe sauti.